الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum jama'a. Muna murna tare da ku gaba ɗaya, tare da duniya, na wannan wata da muke ciki, watan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulid da larabci abin da kira da maulid, wurin aihuwa ko lokacin aihuwa. Saboda girmama wannan lokacin guda biyu, wurin aihuwa da lokacin aihuwa, har Ubangiji ya sa rukunan musulunci a cikin wuraren, sai ka je ka gano inda aka haifi manzon Allah, inda ya zamaninsa na shekara 63 nan, sai ka je ka ga wurin, sannan ya zama ka shigar da rukunin musulunci, haji kenan, a cikin kayan addininka. Ya zama dole, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. In ka je an gode maka, in ko baka je ba ka butulce wa Allah, Allah ya wadata ga barin halittanka da halittan sauran halitta ma gaba ɗaya wanda ya ibadarka. To maulidi na zamani shine wanda muke ciki yanzu na Rabiul Awwal da April. Maulidi na wuri kuma shine wanda kullum yana buɗe, za a je a yi shi haji da umra kenan. Shine maulidi zamani, shine maulidi makani. Dole ne a cikin rayuwarka ka sa wannan ziyara a cikin rayuwarka in kai musulmi ne, ka je ka ziyarci Makka, garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ziyarci Madina inda ya ƙarasa zamaninsa ya zauna ya kwanta, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gode wa Allah da ya ba mu arzikin zamowa muna cikin al'ummatan manzon Allah. Muka zama kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Mu jama'an manzon Allah na zamaninsa, mu ne fiyayyun al'ummatai da suka wuce na zamani duka. To wannan duka Allah ya ba mu ne a kyauta, ba cancanta ba, a kyauta Allah ya ba mu zamowa muna cikin al'ummar manzon Allah, ya sa ya ba mu kyauta kuma muna daga cikin masoyansa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya sanya mu cikin al'ummar manzon Allah, a cikin masoyansa, har kuma a cikin al'umman ba mu ummatul di'ayati ba ne kaɗai, ummatul ijabati ne. Allah ya zo mana, Allah ya zo mana da annabi, annabi ya kira mu, mun samu amsawa ba kamar waɗansu ba. Ya zo ya same su, ya isar da aikansa, su ba su samu amsawa ba. Ba ummatul ijabati ba ne, su ummatul di'ayati ne. Mu ummatul di'ayati ne, ummatul ijabati ne. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammadu. Shi ne asalin dukkan rahama, shi ne asalin dukkan ni'ima, shi ne asalin dukkan babban rabo. Alhamdulillahi rabbil alamin, gode wa Allah da ya ba mu wannan alheri. Kuma bai bar mu haka ba. Yanzu ka biya kuɗinka daga wani gari, za ka shiga mota zuwa Bauchi. In ka ba da kuɗin ka shiga motar, mai mota sai ya kai ka wani daji, Arewa da Bauchin, wani sunan wurin airport. Sai ce maka duk wanda ya biya kuɗin zuwa Bauchi, nan ne Bauchi. Shi kenan, in ya kai ka sai ya sauke ka. To in ya sauke ka, nan ne Bauchi kam gaskiya ne, nan ne Bauchi a airport, amma ba nan ne Bauchi inda kake nema ba. Kai kana ne wata unguwa ne da wani gida, shine Bauchin ka kai. To saboda haka sai Allah bai bar mu haka ba, ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda zai kawo mu ce gashi ku sauka, nan ne Bauchi. Sai ya turo mana su Shehu Tijjani kuma su ɗauke mu a ƙananan motocinsu har zuwa gidajen da za a saukar da mu, ce mana nan ne Bauchi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya haɗa mana dukkan alheri, ya ba mu Shehu Tijjani, shi ne mai kaiwa, mai wanda zai kai ka har anguwarku, har gidan da za ka sauka. Radiyallahu anhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu taimako. Allah ya ba mu dukkan alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu dukkan sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna cewa maulidi zai zo, maulidi zai zo. Ga maulidi ya zo. To haka haka kwanakinmu da muka ajiye fa suke karewa. Wato tun zuwanka duniya ake ɗiba cikin ƙwaryar kwanakinka, ana ɗiban waɗansu ana zuba wata ƙwaryar da ba komai, ana ɗiba ana zubawa har ran da kwanakinka suka ƙare a wancan ƙwaryar da ta zo da kwanakinka suka ƙare, to shi kenan sai ka canja wuri. Yanzu muna cikin ɗiban kwanakinmu ne na da da muka ajiye, ana kaiwa cikin ƙwaryar da aka kawo sabuwa inda za a riƙa zuba kwanakinmu. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, musamman da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne asalin dukkan alheri, asalin dukkan ni'ima. Wanda Allah ya ba mu shi wanda shi ne mai kawo buƙata. Musamman Allah ya ba mu Salatul Fati a cikin kayan ɗariƙa. Salatul Fati wani abu mamaki ne na wurin Allah. Ali Harazimi yana cewa, لو قدرت 100,000 أمة، في كل أمة 100,000 قبيلة، في كل قبيلة 100,000 رجل، وعاش كل واحد منهم ما شاء الله، يقرأ على سيدنا محمد الصلاة ما شاء الله من غير صلاة الفاتح، وجمعت هذه الأمم كلها وهذه القبائل كلها وهؤلاء الرجال كلهم وهذه الأذكار كلها، ما بلغت مرتبة مرة واحدة من صلاة الفاتح لما أغلق. ولا تلتفت تكذيب الكذب، فضل الله أوسع من ذلك. Yace da za ka kaddara wata al'umma tana da jama'a 100,000, a cikin jama'a 100,000 nan, kowace jama'a 100,000 a cikin ta akwai ƙabilu 100,000. A cikin ƙabilu 100,000 nan, kowace ƙabila akwai mutum 100,000. Za su yi wa Annabi salati gwargwadon abin da Allah ya ga dama na shekaru da za su rayu. A tara al'ummatan nan, da jama'un nan, da ƙabilun nan, da mazajen nan, da alƙalan nan, duk gaba ɗaya a tara su, ba za su kai marra ɗaya na Salatul Fati ba. Da kar ka damu da ƙaryatawa mai ƙaryatawa. Kar ka damu da ƙaryatawa mai ƙaryatawa. Wanda in ce faɗan Allah, ba yi magana da ma ne da hankali.
Da farko. Yanzu halin da muke cikin yanzu, a Saudiya, duk lokacin da Allah ya hana kafirai shiga Makka, suka yi ihu a lokaci ga na talauci ya zo, dama baƙi ne ke zuwa da arziki, mu ba mu da gonaki, ba mu da komai, baƙi su ne abincinmu. Ba Allah ya hana kafirai zuwa, su wai su kafiran su ne baƙi na su. Ya za ku ya na ce wani irin kuma yana ba sauran wuri kuma ba mu da isa. Kar ku damu da kuka da talauci. In Allah ya ga dama zai azurta ku da inda ya ga dama. Sai Allah ya fito da wani abu wani shi fetur. Fetur ɗin nan zamanin sa ne ya zo. Zamanin da kuma sharu ya an daina hawa kuma da wani ƙarfe yake hawa. Shi ƙarfe ko ba ciyawa yake ci ba, ba ganyaye yake ci ba, a wannan ƙarfe wani ruwa ne na wuta yake sha, sunansa fetur ko sunansa gas. To sai Allah ya sa masa tsada a wannan zamani, kuma toshe wannan talauci da ake kukansa. Yanzu a Saudiya kullum masu lissafi suna lissafa cewa kullum ana tonon barrel nawa a Saudiya, akwai wani su haddace. Wato barrel nawa ake tonowa kullum a Saudiya? Ba wanda ya haddace.
Yana caccanzawa ne.
A kullum da rana suke tono. Ai, wanda suka sani, faɗa mana. Ya?
Ana duba.
Na?
11, 11,300.
To, farashin da aka ajiye na yanzu dala 20 20 ne ko? Eh?
Dala 70 ne.
Dala 70. Dala 70. Ka duba ka ga dala 70 zai kawo nawa a cikin lissafi da aka yi. Dala 70 sau lissafi da ka yi. Na? To, ai, an san yana da yawa kam. Zai kai nawa?
Miliyan 700. Miliyan 770.
Ya?
Miliyan 770.
Ka ce miliyan 700, miliyan 700 ba na dala ne, ba na naira ba.
Da 70 ma.
In ya koma na naira nawa zai zama?
Miliyan 70. Dala. Naira miliyan 70.
Wa irin wannan kuɗi da za su kai na mako guda, da za a haɗa su na mako guda, a buga kuɗin a gani nawa za su zama, sai ka ga dukkan kuɗin da aka kashe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk kuɗin da aka kashe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na yaƙoƙi har komai da komai, na abinci, na saukar da baƙi, na komai, sai ka ga kuɗin da aka kashe ba su kai wannan ba. Wai Wahabiyawa wani aiki suka yi wa Allah ya ba su fetur? Babu wani dama su kawai. Saboda haka kaga su sahabbai su ne ya kamata a girmama su da irin waɗannan, amma Allah bai bayar ba lokacin a zamanin mu da ba kowa ba. Allah ya kawo motoci masu fetur ɗin da gas ɗin, da fetur ɗin da gas ɗin da tsadarsa da komai Allah ya kawo zamanin mu. Da zamanin da wani ya aiki mutum zuwa Masar ya kai takarda, ya kwana 25 kamun ya kai. Yanzu mutum ya tafi Masar da aikan gwamnati, kwana nawa yake yi tsakanin Makka da Masar?
Awowi. Awa 1 da rabi. Awa 1 da rabi.
Kaga sai ya kai wasiƙa manzo Allah ya biya buƙata ya dawo duka a rana ɗaya, ba wai kwana 25 ba. Amma zamanin sahabbai sai suna ɗauke da kayan saka da kayan saka faɗa, takalmi na miƙewa, Suke tafiya tafiyar kwana 25. Kaga dole suka cancanta a karrama su da motoci da jiragen sama, amma Allah bai ga dama ya yi haka ba. Mu nan da ba kowa ba, sai Allah ya kawo jiragen sama da motocin mu a zamani, da motoci a zamanin mu. Duk wannan Allah, gode wa Allah ya yi mana irin farla a ganin damansa. Wancan mutane kenan Allah ya karrama su, ya ba su fetur ɗin da kuɗin da ake samu ne na kwana 10 ya gagari mutane sun kuɗin su kai nawa ne, zai zan an nemo wani abu ne ma abu lissafi na kawo ko nawa ne. Su so aka bai wa wannan a zamanin sa a kawo, a zamanin sa bai ba a kawo ba. Su ne a kawo jiragen sama a zamanin mu, a zamanin sa bai ba a kawo ba. Allah shi fa'alu lima yuridu ne. Wani ya yi ka sani a lokacin da annabi yake Makka, wahala da yake sha da shi da sahabbansa duka, a lokacin ba Allah yana cike da ikonsa, yana cike da mulkinsa, annabi yana cike da darajojinsa, yana cike da girmansa, amma Allah bai ga dama ya hore ba. Shi ya sa kafirai kangarewa suke matsa wa sahabbai yadda kuke son kai hajiya wani gari. Ganin daman Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya biyo da motocin annabi ta hannun dama, bai biyo da mutanen wajen annabi ba. Wannan shi ne dukkan halitta gaba ɗaya. In ana nufin da alheri ya tura ka zuwa annabi da hannun dama, yana nufin da wani abu haka ba, sai turo ka zo wajen annabi da hannun hagu. Kuma Allah ya kiyaye mu da hannun dama kawo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Gode wa Allah.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode Maulana. Ƙara lafiya. Alhamdulillah.